Shi a Musulunci ba farkon mutum ake dubawa ba, ƙarshensa ake dubawa. Idan farko ya yi kyau, ƙarshe ya lalace, an yi asara, wallahi al'azim. Mafi abin da aka basu shine farko ya yi kyau, ƙarshe ya yi kyau. In kwaɗe ne zai yi kyau, to ƙarshen ya yi kyau, ko da farkon bai yi kyau ba, an ci riba. Babu asarar da ta kai mutum ya daɗe yana aikin Allah, sai ƙarshen rayuwarsa sai barar da abin kuma sai ya mutu. Ai ga hadithi na Abdullahi bin Mas'ud, as-sadiqul masduq: inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Hadithi na huɗu a cikin Arba'una Nawawi ko? Sai ce: fa wallahi alladhi la ilaha ghairu, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhuluha. La ilaha illa Allah. Ɗayan ku zai yi shekara 40, 50, 60, dukkan aikin Allah shine a ciki: sallah ne, zakka ne, azumi ne, sadar da zumunci ne, ciyarwa fi sabilillah. Sai ya zama tsakaninsa da mutuwa saura zira'i ɗaya na hannu, sai littafin ajali ya rigaye shi, sai ya canja aikin kuma sai ya mutu ya tafi wuta. Wannan ita ce asarar duniya da lahira. Duk ayyukan da aka yi an ɓata su. Shi yasa kullum a rayuwa mu riƙa kula da ƙarshenmu. Shi yasa babu bala'i a duniya shine kaman kwanakinmu suna ƙarewa, sannan muna ƙara kuma shagaltuwa da ba wa duniya muhimmanci akan lahira. Wallahi ba bala'in da ya kai wannan. Idan kwanaki suna ƙarewa, ya dace alaƙar mu da Allah ta riƙa ƙaruwa, biyayyar mu ga Allah ta riƙa ƙaruwa, sabon mu ga Allah ya riƙa raguwa. Shi yasa babu fitina da ya kai mutum ya girma bai san ya girma ba. Mutum ya kai shekara 60 ko 70 ko 80, yana dab da kabari watakila, amma taron ranar aihuwa shine kan gaba, auren yassa shine a wurin yake rawa, yake kada jiki a gaban jama'a, zai sa wa yassa kek wai a bakinta. Allah wadanna ka ya lalace. Allah ya ji kan Haruna Uji, ya ce in an girma a san an girma. Don Allah a rinka tunani. Babu bala'in da ya wuce mutum ya girma bai san ya girma ba. Shi yasa mu riƙa alfahari da iyayenmu. Wallahi za ka ga duk abin da ke taɓa kamala ba sa yi. Ka tashi ka san dattijonka ne, ko zuwa kasuwa, ko zuwa ofis, ko zuwa gona, ba ka taɓa ganinsa ya zama ɗan duniya ba. Babu wani abu na duniyanci da ka ga dattijonka a wurin, sai ka gode Allah. Yau wani duk inda ya je ɗan shedanci, shekaransa 18 a wurin suke karo da babansa. Ai ko ba aya babu hadisi, wurin sharholiya idan ɗanka ya dace ka gudu a wurin kuma kada ƙara komawa. Akwai ɗan uwan da yake zuwa yawan stadium, kullum sai ya je stadium kallon ƙwallo, in ma ba match sai ya je kallon training. Daga baya daina zuwa. Aka tambaye shi me ya faru, ya ce wallahi na je ne kawai ina cikin jama'a sai na ji ɗana ya ja rigata ta baya, na zo mu haɗu, ta ai bai dace ba, mutunci. Akwai al'amarin da ko ba don in ka gani sai ka ce, sai ka ƙara gode wa Allah da ya sa dattawa suka haife ka. Da yawan mu muna underrating ni'imar dattawa su haifi mutum. Ka zauna ka gode Allah da ya sa babanka dattijo ne. Babanka dattijo ne, ba a san shi a wuri kaza da shan sigari ba, babu inda aka san temple ɗin giya yana zuwa yana sha, ba inda za a ga matar banza a ce kawarsa ce. Ai sai ka gode Allah. Babu wani abu da za a yi na cin amana ka gan shi dumu-dumu, sai ka gode Allah. Ka san shi kasuwa ko gona ko wurin aiki, sai kuma zuwa masallaci a yi sallah, sai sadar da zumunci, amma duk wani abu na sharholiya baka sani ba. Wannan fa nagartan iyaye.